A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, gobe Juma'a. Kun san kuma cewa Juma'a ita ce rana ta ƙarshe a rayuwarmu. In an samu cikin kabari, to ranar kenan ta zo. Lokacin ne duk ayyukan da kai a nan duniya suna tare da kai. Amma alheri kake so. Kana son alheri ka aikata shi, ko baka san alherin ba, shi yasa baka aikata ba. To ƴan uwana musulmi, ba mun ce muna da, ba shakka muna da ilimi, muna da littattafai, ba za ku ce ba ban yi karatun boko ba. Waɗannan abubuwa aje su gefe guda, gaskiya gaskiya a fiɗe ta. Mun yi karatun zamani, alhamdulillahi, mun ga darajar shi, mun ga amfaninsa, kuma littafi ne, kuma Ƙur'ani ma littafi ne. To ku za ku ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce maku.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
To ‘yan uwana musulmi, ba shakka idan na rayuwata ba zan ce Ƙur'ani ba gaskiya ne ba. Littafi ne muke amfani ya ja mu ga abin da ya kamata a yi muku, in ba ku da lafiya a baku magani. To don saboda haka mu irinmu ba za mu ce ba za mu wasa da Alƙur'ani. Muna ganin matattu. To don saboda haka muke so mu ja hankalinku, kowa ya tashi ya san sana'ar shi, yaya ta bayyana mashi tashin ƙiyama. Gaskiya ne ko tashin ƙiyama wasa ne? Wanda sana'ar shi bata gwada mashi tashin ƙiyama ba, kuma bata gwada cewa shi ba kowa ne ba, yana ƙarƙashin Allah, to gaskiya ya abin da yake so. Amma in yana sallah ne yana bani mamaki, bai kamata ya sallah ba. To kun ji abin da Allah subhanahu wata'ala ce, ba haza kitabun wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi. Duk wani wanda ya imani cewa zai mutu, to kuma ya imani da Alƙur'ani, dokokin Allah subhanahu wata'ala kenan. Tauhidi na farko shugaba, sai kuma shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ga dokoki, tilas ka bi dokokin shugabanka. Wa hum ala salatihim yuhafizu, kuma suna kare, suna kula da sallolinsu guda biyar ɗin nan, da kuma wadda aka ce ku yi ran Juma'a, da duk salloli suna kula da su. To ba ku kula da sallolinku, gobe yaushe za ku yi sallar Juma'a? To abinda muka cewa muna so a yi karatu don saboda kowa ya san gaskiya ya san ƙarya, kuma baka da wani hujja ka ce baka san gaskiya ba, don saboda abin da kenan Allah ya sa ya halicce ka, ka san gaskiya ka shiga aljanna. To gaskiya kuna wasa da ita. Sannan kuma na biyu kuma ana saka cikin kabari, za a ce maka ka je wajen wanda kake bauta mawa. Kuma kun san rayuwar kabari farkonta a nan duniya take. Wa ka bauta mawa a nan duniya, wa ya baka dokoki? To wallahi wanda bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan duniya zai je wajen waɗanda suke bi, malamanku da shugabanninku, amma ba dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ba. To in wannan musulmi kusan nayi. Assalamu alaikum.